Atisaye na huɗu shine ake kira a turance forward reaching. Wannan atisayen yana taimakawa wajen haɓaka ikon sarrafa gangar jiki da yanayin tsayuwa ga masu fama da shanyewar ɓarin jiki. An shirya? Za mu fara. Ana buƙatar a zauna akan kujera don wannan atisayen. Da an zauna, a fara da sanya hannaye akan cinyoyi ko kan hannun kujera. Sannan a hankali a miƙe hannun mara ƙarfi kamar ana son ɗaukar wani abu. A miƙe shi iya gwargwadon yadda ba a takura ba, sannan ka mayar da shi zuwa matakinsa na asali. A yanzu kuma a miƙe hannu mai lafiya kamar yadda ake yi da mara lafiyar. Sannan a mayar da shi zuwa matsayinsa na asali. A yanzu kuma a miƙe hannu mai lafiyar kamar yadda aka yi da mara lafiyar, sa'an nan a mayar da shi zuwa matsayinsa na asali. A sanya yatsu hannu mai ƙarfi a kan yatsun hannu mara ƙarfi, sannan a haɗe yatsun gaba ɗaya, sannan kuma a yi amfani da hannun mai ƙarfi domin jan hannun mara ƙarfi gaba kamar ana son riƙe hannu abu. A wannan matsayin, gwiwar hannu mara ƙarfi ya zama a miƙe gwargwadon iko. A tsaya a wannan matsayi na sakanni 15. A mayar da hannaye zuwa matsayin na farko. A maimaita hakan da dama gwargwadon iko, sai a huta na daƙiƙa ɗaya. A tuna da shaƙar iska ta hanci da baki a rufe da kuma furzar da iskar da baki a rufe. Da kyau,